Cikin wannan aya da ka kawo, ka saka Zakiru, official Zaki, Aliyu Zaki, ka saka shi a ciki. Shi ma munafiki ne, tantagaggen munafiki nan ba ɗaya. Kwanan da za sa malamai masu yin da'awa su janye. Wa inda Allah ya ga dama da ya halicci duniya duk musulmai ne, in Allah ya ga dama zai halicci duniya duk kirista ne. Da waɗannan ire-iren waɗannan maganganun su na kafirci, kai inda yau annabi za a turo musu, wallahi tallahi sai sun ce mai ka tattara kayan ka koma gida da shi, ba ma buƙata. Aha, da Allah ya ga dama da zai halicci mutane duka musulmai, in ya ga dama zai halicce su duka kirista ne. Saboda haka abin ka bashi da amfani, Allah ne bai ganin daman yin haka ba. A maida shi wannan wa'azin naka, ka koma gida da shi. Haka ire suke bi misali sabanin tantagarin manya manyan munafikai ne. Ina daga kuɗin din shi a gidan live din Ismail, ya zo yana faɗa, yana kullum bashi da aiki, bashi da aiki sai dai kafirta musulmai yan uwan shi, wanda kafirta musulmai ai shi ya babu ya jima da barin musulunci, sai dai kafirta musulmai, wato yan ahlus sunna. Bashi da aiki sai dai zagin su, ya zagi yan ahlus sunna. Bancin haka kuma sai ya zo yana yaban arna, yana ta yaban arna. To wato official Zaki, official Zaki, abubuwan da kake faɗa a cikin gidan arna dan ka faranta musu, kuma kana yin ƙarya, kana tabbatar da da'awan Christianity a cikin Qur'ani, kana yi wa Alƙur'ani fassarar babakere da ƙara kai Qur'ani harafi ɗaya in ka ƙara mata to kai mata kai mugu mugun ƙarya, kamar yadda Kiristoci suke faɗa. Kai ba haka ne a bakin ka ka faɗa, kana cewa ai Annabi Isa ruhin Allah ne. Wannan zancen kuma ƙarya ne, zance ne na ƙarya na babakere da kai wa fassara wa Qur'ani na ganin son zuciya. A in kuma akwai ta a cikin Qur'ani wannan abin da ka faɗa, ka zo ka buɗe. In ka tabbatar min da ita, daga ranar ni ma zan shiga addinin ka na bautan shehinnai, mu je mu yi ta bautawa shehinnai da ni da kai.
Wannan firgitaccen yaro ban san daga ina aka samo shi ba, gashi duk a yamutse. Ban kuma taɓa ganin sa ba in ba yau ba da aka tura mu wannan bidiyon nasa. To amma ban yi mamaki ba, tunda na san ita Wahabiya dama ƙaryar addini ce, da malamanta da jahilanta dukkaninsu masu da'awa ne. To saboda haka zan baka amsoshin maganganun da kai, amma ina son ka shigo addinin Musulunci na gaskiya ne, kai imani da Qur'ani 100% shine littafin Ubangiji, ka kuma bauta masa da shi. Sakamakon ni ban taɓa kiran ka zuwa bautar shehunai ba, ban kuma taɓa gaya wa duniya na ce ina bauta wani shehi ba, amma kai ka cire na addinin Musulunci, ka kuma saka ni a bautar shehunai da kanka, ka kuma yi mun hukunci da shi. Dan haka ni idan na baka amsa, alƙawarin da kai kawai ina son ka cika ne, ka zo ka bi Qur'ani, domin garin ka ka kafirta ni, kai ka yarda ka bar addinin Musulunci baka sani ba. Dan duk wanda ya karyata ayar Ubangiji da gangan, to hakika ya bar addinin Musulunci, domin jahilci ba uzuri ba ne ka karyata ayar Ubangiji. Mu yi magana akan abin da baka sani ba. Ka ce Kiristoci sun gayyace ni live stream, hakika ina shiga live ɗinsu, kuma sun yi min tambaya, shin Isa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ruhun Ubangiji ne da gaske kuma kalmar sa ne? Na amsa musu na ce eh, haka ne. Ya maganar kuma al'umma da aka ce idan Allah ya so zai iya halartar al'umma dukkaninsu su zama al'umma abu ɗaya, walau su zama musulmai idan Allah ya so, ko su zama kiristoci gaba ɗaya? Na ce haka ne. Faman sha'a rabbuka laja'ala nasa ummatan wahida. Ka ce ina wa Qur'ani fasarar baba kere, ni nake faɗar abin da na ga dama. Ga abin da Ubangiji ya ce. Allah ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Kaji Ubangiji ya ce innamal masihu Isa ibn Maryam, hakika wannan ɗa tsarkakakke daga Nana Maryama alaiha salam, lallai mun bashi manzanci kuma kalmar mu ne. Ma'ana shi mai magana ne da harshen Ubangiji, duk abin da ya faɗa to kalmar Ubangiji ce a kansa, isar da saƙon Ubangiji yake yi. Ya ce alqaha ila Maryama, mun saka shi a cikin Nana Maryama, wa ruhu minhu, kuma ruhi ne daga gare mu. Ka ƙaryata wannan, ka ce ba ruhin Allah ba ne, mu muka yi wa Kiristoci fasarar babakere don mu ɗora su akan abin da suke so su ji. Muna gazgata da'awarsu ko littattafansu. Hakika Qur'ani shine gazgata littattafan Injila da Attaura da Zabura wanda Kiristoci suke amfani da shi suke bi, ko kuma annabawan baya da suka gabata suka isar da saƙon Ubangiji a kansu. Ba mu ne muka faɗa ba, Qur'ani ne ya tabbatar da haka. Sai Allah kuma yake cewa faman yu'minu billahi wa rasulihi wala taqulu salasa intahu khairan minkum innamallahu ilahun wahid. Sai Ubangiji ya ce idan kun yi imani da Allah da manzansa, to kada ku ce Allah uku ne. Ma'ana me za mu ce? Sai Allah ya ce innamallahu ilahun wahid. Mu tabbatar mu gazgata cewa Ubangiji guda ɗaya ne, shine abin kaɗaitawa da bauta. A ko ina idan an tambaye ni ina da sani akan abu ko ina da fahimta akan sa, zan amsa tambaya. Bana tsoron wai dan Kirista ya ji na ƙarfafa masa cikin da'awarsa ko abin da yake riko da shi dan in tabbatar da Annabi Isa ruhun lahi ne. To wannan maganar Ubangiji ce, shi ya faɗa, kuma zan tabbatar, zan nanata maganar Allah a ko ina. Saboda tsoron wani ɗan da'awa ko wani bawahabi ya zo ya aibata ni ko ya kira ni da munafiki, ba a kaina aka fara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk an masa irin wannan yarfan, kuma bai hana addinin Musulunci ya ci gaba ba. Ire-iren kuma ba ku isa in fito in magana akan maganar ku ba, amma wani abun mukan fito don warware ƙalubale ko shubha da za a shigo da ita. In ka karyata maganar Ubangiji, ka sani ka yarda.
Sai ka je tsakaninka da Allahnka ne wurin ka cire ma addinin Musulunci, tunda dama kun ɗauki addinin a matsayin kayan gado ne, wanda kuke so shine a ciki, wanda ba kwa so ku fitar da shi. Ku ce muna shirya hana da'awar masu da'awa waɗanda suke comparative, wannan ƙarya ce. Babu ruwanmu da da'awar ku, kuma bata tare mana komai ba, kuma ba abin da ya shafe mu. Kiristoci ma asali ba su damu da ita ba, domin su ma suna zuwa bishara su nemi mutanen su yan da'awa, su ma mutanen su ke nema, wanda ya gane ya shirya shigo. Amma a irin cin mutuncin ku da zagi da fitar da mutane a cikin addinin Musulunci, wani mahaukacin Kirista ne zai biyo ya shiga Musulunci ta hanyar ku? Tunda ya san wataran kuna iya cire shi a addinin Musulunci ma ku yi masa gori. So wasu ba su isa mu fito mu magana akan su ba ma, dan ba mu taɓa sanin su waye addinin ba, ko suna da asali a addinin Musulunci ma. Amma muna zuwa mu warware ƙalubale ko shubuha da aka shigo da ita, dan mutane su samu much understanding da kuma natsuwa da kwanciyar hankali akan abin da muke faɗa na gaskiya. So Allah ya datar da mu.